A'a, na biyu dai.
Ba ku me yasa ba kwa gajiya da kunji kunji ku kenan kace na ce sai ka ce wasu kaji.
Tsokana ta fa yake yi.
Wai me haka ne? Kun fara kenan. Menene haka?
Tsokana na fa yake yi.
Ni ba ruwa na, ku matsa ku bani waje. Amma kuma wani abu ku a shirye tsakon wa'anda za ku wani waje.
Unguwa za mu je.
Shi ne kuke ta irin wannan kace na ce, to haka za ku je ku yi musu wannan tsalle-tsallen kenan a inda za ku?
Rashin kunya fa yake mun fa.
A'a mama.
Ku nutsu da Allah ku kusan abin da kuke ciki.
Mu wuce.
Ni za ka sa a gaba?
A to ba ni sama da ke nake ba.
Ka ga wuce kawai sai ta biyo bayan ka.
Kuma
Kun dawo a da lafiya.
Sai mun dawo ma.
To sai kun dawo, Allah ya kiyaye.
Su anti manya, kin ga yacce kike ƙara fresh kuwa? Anti manyan gari. Anya ba da kayan kwalliyar ki zan koma amfani ba ni ma kuwa?
Za ka iya ai, don na san baka da tausayi.
Kamar ya ban da tausayi, anti?
Kai ɗin fa, ka girma amma har yanzu a yaro kake kallon kanka?
A'a ba anti.
Kai da ya kamata a ce ka je kasuwa ka siyo mana gaba ɗaya, amma ka ce da nawa za ka yi amfani?
Amma ina ga kayan Allah ina annabi ne.
Duk da haka kayan Allah na annabi ne, amma kayan Umaima na Umaima ne, na Ismail kuma na Ismail ne.
Ce yau ke da ɗan uwanku zo ke.
Ma'ina ba?
Haka ma za ki ce? Ai cewa na yau dole sai na zo na ga ina take siyan kayan kwalliya haka.
Kenan ko abin naku ya zama gasa.
Ai dole ya zama gasa. Saboda ba na so a ko ina ta cinye ni.
Ai ka san shi kishi fa yake yi da ni. Dole dolen shi sai yayi abin da nake yi.
To sai in kin jawo shi ki ɗau mataki.
Ai da na abin ma fatan dai ba iri ɗaya ba ne.
Haka na ma ki ce?
Gaskiya ne.
Assalamu alaiki, ummi ga baƙonki wanda ke ƙaunar ki.
Yauwa, ni kuwa ƙanina. Dama ina son in tambaye ka.
To, ina jin ki antina.
Wani irin miji kake so in aura?
Kin san wani irin miji ya dace da ke ko antina? Yacce kika haɗu ɗin nan. Ke masifar kyan nan. Wanda duk wani ɗa namiji da ya ganki ba zai taɓa kushe ki ba. Amma mijin da ya dace da ke shine ki samu irin ƙasir gumin attajirin mai faskare.
To mugu, bakinka sai dai ya sari ɗanyen kashi. Matsa ka bani wuri da wani baƙin fiskanka a nan, bana son ma in ganka.
Ni ke ce mu? Ni ke ce mu? Ya hular ko ta yi?
Tun ban da abinki ba shawararsa kika nema ba, ai shawara ce ya baki. Zaɓin da ya miki kenan tunda ke kika nemi zaɓinsa.
Wallahi mama ke kike ɗaure mai gindi, yaron nan yake raina ni.
To mama, na ji akwai wani zaɓin bayan wannan.
Ba na so, wallahi ba na so.
Layi sai na faɗa.
Ina jin ka.
Mama, kin san bayan wannan wa ya kamata ta aura? Yanzu abin da ya kamata ta samu lafiyayyen ɓarawo ko ta aura.
Mama, kina jin shi fa.
To ai ba wai ina nufin ɓarawon da kike nufi ba. Mama, ina nufin ɓarawon gwamnati.
Ummi, ummi, wayyo ummi na, soyayyarki
Mutumina, kana ba su wuta ba.
Wuta kuma?
Yi mana.
Ta yaya?
Da kala mana. Kai.
Zulu, baka da dama.
Amma ka san me? Wallahi akwai damuwa fa.
Wace iriya?
Ranar gobe kiyawa, wallahi sai Allah ya kawo ka.
Hai Jazuli. Ya kamata ka dinga tabbatar da abu kafin ka faɗe shi dan Allah.
Ka ba da gudunmawa mana.
Kai, ka san Allah Jazuli baka da kirki. Allah.
Ai gaskiya ce.
Gafa mutumin nan tawa.
Kai, ni fa wallahi ba na san wace yarinya saboda ɗan girman kai ce.
Jazuli, kamata ya ka san mutum ka yi mu'amala da shi kafin ka ba da shaida akan shi.
Ka san ni fa ba na jituwa da ƴan masu nan saboda suna filin da yawa su wani suna suke wani abu.
Ah, ita wannan gaskiya ba haka take ba. Wa alaikum salam. Barka da zuwa dan mu sarkin haƙuri.
Damo kuma, karfa ka haɗa ni da wata dabbar fa.
Ha, dama ai dabba ce. Ha, da mu ai dabba ce. Dabba yake da ni mana.
Kin gane idan aka ce damu wata dabba ce da take da haƙuri kuma da hankali.
To Allah ya sa dai mai hankalin ci.
Kin taɓa ganin dabba mai hankali? Tunda kike dabba ba ce.
Kin ga kakki biye mishi ya cika son zolaya ne wallahi.
To, dama kuɗinka na kawo maka.
Ah, to Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alheri.
Na gode sosai.
To mun gode sosai.
Kada ki bari dai su ci wallahi. Wanda ki wannan fitar da zaki. Kin gane?
Kai kai. Oke Jazuli, duk abu in za a yi sai an raba gari da kai kai dai.
Gaskiya ce, kasan ya ka nake wallahi ba wani koyi koyi ba abin nan.
Ummi, ummi, wayyo ummi na, soyayyarki ta kama ruhina.
Ya sai wani murmushi kake kana tauna washe baki sai ka ci wanda aka mishi bishara da kujerar haji.
Ummi, yaushe kika zama mai bincike haka sai ka ce wata 'yar jarida? Duk da dai ni ma na kula da haka.
Umma, wato dama ko mata ce ta kusa kama babban kifi.
Tuffa.
Ya Ibrahim, yaushe ka fara kuma sana'ar kama kifi Umma bata sani ba?
Ka ji mutanen yau ko? A'a, ƙuruciya manya, wato baki ma san wannan kalmar ba ko? To wata karin magana ce irin ta Malam Bahaushe in baki sani ba.
Yanzu dai Umma kina so ki ce dai na faɗi a jarabawa.
Ke, tashi ki shiga ciki ki ba mu buza mu magana. Kin tashi koko dole sai kin ji? Sai ka ji an ji zance? Ina jin ka.
Ko da yake dai kamata in bari maganan nan sai ta nuna sannan in gaya miki kawai Umma zai fi.
To shikenan. Allah ya kai. La ila ummi. Dama laɓa kika mana? Shikenan mu bar zancen in ba ta nan mai ba za ki je makaranta ba ma yi zancen in ba ta nan. Kuma daga yanzu dama da ɗan itace na zan dinga zama saboda me da na tashi sai maka saboda masu laɓe.
To na tafi.
A to kuma dai.
To, Hajiya, abin da ya sa na ce ina son ganin ku gaba ɗaya. Allah fa ya yi. Allah ya kawo lokacin da zan aurar da Umaima.
Aure kuma Abba?
A, ƙwarai kuwa aure mana. To ai shi kyan ƴa mace da mutuncinta shine a ganta a cikin ɗakin mijinta. Kuma wannan mutuncin shi nake so ya ɗore naki.
To ani ban ga wani abin tashin hankali ba. Ai duk burin ya mace ɗakin mijinta. Me abin ɗaga hankali dan an ce za a yi aure? To ni ina bayan Alhaji, ina tare da shi. Yauwa.
Lalle za mu sha biki.
Abba ka gan shi ko dariya fa yake mu.
To kai, me na dariya kai kuma a cikin ina ruwanka a cikin wannan abu?
To Abba na ga abin farin ciki ne ya sami.
Rigima kenan.
Amma dai ke Umaima, abin da nake so da ke, idan kina da wanda kike so, to na baki dama ki fito da shi. Idan ku babu, to wanda zuciyata ta ayyana min na ji yayi min shi zan baiwa ki. Kuma ki tabbata duk wanda zaki kawo min, kin kawo mutumin da yake da sana'a, yake kuma ɗan mutunci ne, ɗan dangi. Kar ki kawo mutumin da za a zo ana wallahi tallahi.
Ya kamata gaskiya dai a yi sha bikin nan.
Abba ni yanzu ban da wanda nake so amma ban sani ba ko gaba.
Ni ma dai buri na ki samo mana na kirki wanda zai riƙe mana ya da daraja. Ina na zancen gajiya.
To shi ne yayin banda abin yarda ma ya gaji da ke. Ai gajiyar ai a tabbatar da ana tare da ke ana ƙaunar ki shine a kai ki ɗakin miji.
Dole in gaya mata ina son ta. Dole in sanar da ita sirrin da ke cikin zuciyata. Ko ta amince ko akasin haka.
Ibrahim, lafiya?
Zan same ta in gaya mata cewa ina son ta. Ina kuma da ƙwarin gwiwan cewa za ta amince da soyayyata.
Kai ma abokina banda abinka, me yasa yanzu ka fara soyayya? Amma ko da yake an ce abincin guni, guba wani.
Kana nufin ban dace da ita ba kenan?
A'a, ni ban ce ba. Amma dai a wannan lokacin ne sai a ce ka fara soyayya ba. Ko da yake an ce kowace ƙwarya akwai abokiyar birmanta, kuma ƙwarya ta gari a ragaya aka santa.
Gaskiya dai ni wannan abin yana raina kuma yana damuna, saboda haka ya wajaba a gare ni in je in bayyana mata sirrin zuciyata. Haba da Allah, wannan mai irin abu ne haka da Allah.
Abokina bisa jama'a, dan fa kai ne wallahi.
To an lura ne wannan sigarin ita take ɗauke maka hankali in muna so mu maganin arziki. Ka kasa bani shawarar da nake buƙata.
Ka san wani abu? San da kan maganar wannan yarinya ba na san maganar ne wallahi. Bisa nake dan busa haƙin nan ka gane saboda targin tension. Kai ma ka gane ka dan fara busa abin nan wallahi.
Wannan fa sigarin masu sha kanta sun san cewa ba su da kyau. Wanda ba san cewa ba ta da kyau ba, kawai su ɗin ne kila ba su sani ba.
Kuma ɗin mun sani wallahi. Kawai dai kaddara ce, amma za mu daina.
Allah ya sa. To yanzu zaka raka ni ne mu je wurin ta?
Ai, kawai je ka.
Ba za ka ba?
Tunda ka tsayar da ni baka ce min komai ba yaya. Kai nake saurare.
Ina jin daɗin kallon ki. Ina jin daɗin sauraron muryarki. Haka zalika ina jin daɗin ganin kyakkyawar fuskarki.
Ban fahimce ka ba, me kake son ka gaya min ne?
So nake in faɗa miki wasu haruffa masu daɗin saurare.
Ummi, ummi, wayyo.
Haruffan da suke da kyawun ji kuma. Ina fata kina biye da ni.
Ina sauraron ka.
Ina son ki.
Umma, idan na fuskanci a Ibrahim kamar so yake ɓullo mana aure. Kuma Umma barin shi zaki?
To Ummi, hana shi zan yi?
Ai Umma bana so ya bani ni daga ni sai ke a gidan nan.
Ai ko ya zama dole Ummi in lokaci yayi. Ba za mu yi ta zama haka ba.
Umma gaskiya dai kuma dai wace ce zai aura ya kamata mu san ta, mu san wace ce ta, mu san a inda take.
A'a. Kin ga Ummi, ki raba ni da rigima irin taki. Ni ba ruwana ba kuma na son sai na san ko wace ce. Idan Ibrahim din ya dawo ki zaunar da shi sai ya karanta miki ko ma wace ce, a ina take da duk abin da kike son sani. Ke da shi ne. Ni da wannan ma tukun yanzu tashi ki je ki yanka mana salad da tumatir ya fi.
Ina mamakin yadda ka shiga cikin zuciyata.
Ni nake mamakin yacce kika shiga cikin zuciyata. Saboda babu abin da zai raba mu da ke sai mutuwa.
Insha Allahu ma babu abin da zai raba mu.
Yaya, yaya. Yaya. Yaya lafiya?
Waye wancan?
Ismail ne.
Me zo yi?
Yaya saurayina ne.
Na sani, kada in ƙara ganin ki da shi.
Yaya ina son shi fa.
Me? Nake ga cewa kina son shi? Kada in ƙara ganin ki da shi, kina ji ko? Idan na sake ganin shi a wannan wurin sai na ɓata miki. Wuce ki wani wuri.
Ummi, jiya yadda na ga dare, haka na ga rana.
To Ai ni daman bacci ya daɗe da ƙaurace min a rayuwata. Domin dukkan wani tsawon dare da kake gani, ba na samun ina bacci sai dai kullum kuka.
Gaskiya idan aka raba ni da ke, komai zai iya faruwa da ni.
Idan aka hana ni kai, mutuwa za ta fi min komai sauƙi.
Me yasa suke so su raba mu?
Ai wannan su ya kamata mu yi wannan tambayar, su da suke so su raba mu.
Yana da kyau hakan. Ya kamata mu tambaye su domin mu ji wannan amsar daga gare su. Mu san meye dalilin da yasa suke so su raba mu da ke.
Ummi ga baƙonki wanda ke ƙaunar ki, ba na iya bacci, na san kin san soyayya.
Ku yi haƙuri, komai na duniya mai wucewa ne. Duk soyayya da kuka gani a duniya ta yi shura, ƙarshen ta wahala ce.
Gaskiya ne abokina, in dai hakan ta faru, zuciyata za ta iya tarwatsewa.
Haƙuri shine maganin zaman duniya, in dai an yi shi za a ga ribarsa. Ina so ku sani, da yawa masoya da kuka gani a duniya sun yi shura, ƙarshen soyayya su wahala ce. Ba su cimma burinsu akan abin da suke so ba.
Za mu cika burin kanmu. Mu tabbatarwa da duniya cewar mu masoyan gaskiya ne.
Ɗan uwana, ka san menene?
A'a.
Ina da wata shawarar da nake so mu yi.
Shawara kuma?
Na samu wanda nake so in aura.
Kin samu wanda kike so ki aura? Wane shi?
Ibrahim Mai Kanti.
What? Ibrahim Mai Kanti.
Akwai wani abu ne?
No, ba komai.
Umma.
Ana nan ana abin da aka saba ne?
A'a, kawai dai muna ɗan shawara ne.
Shawara kuma?
Kin san me take cewa mama?
Ke shi kenan kullum baki da abokin shawara sai dai shi?
Wai ta fitar da mijin aure.
Ikon Allah. An fidda mijin aure?
Eh, amma kuma kin san waye wai?
To ina na sani ba ku gaya mun ba.
Wai Ibrahim Mai Kanti.
Ibrahim Mai Kanti.
Eh.
Masha Allah, alhamdulillah. To menene a ciki? Mu dama ai mutumin kirki muke nema, wanda zai riƙe mana ita da daraja. Ko ba haka ba?
To, ai dai magani. Kiya gaba ya sai wani dariya ta. Za ki sani.
Allah dai tabbatar da alkhairi.
Na'am Abba.
Na samu labarin kin fidda wanda kike so ya aure ki ko?
Abba, wa ya gaya mu?
Yau ban da abin ki zancen duniya na ɓuya ne? Ai zancen duniya ba ɓuya. Ba sana abin da aka yi akan idan al'umma. Ni dai fatan da nake Allah ya sa irin wanda nake fata ne. Abin da nake so da ke ki sanar da shi ina son ganin shi. Kin ji ko?
Wani yake damun ka ne kwana biyu? Gabaki ɗaya ka canza ka fita daga yanayinka, in ka zauna sai damuwa sai tunani. Na yi tsammanin za ka zo ka gaya min abin da yake damunka, amma ka kasa yin hakan. Wani yake faruwa ne?
Wato Umma, yarinyar da na fara so ne a rayuwata. Shi ne mahaifinta ya raba mu ni da ita. Shi ne ce kare ya sake gani na a ƙofar gidansa. Kuma ƙaninta Ismail shi yake neman Ummi. Kin ga ba zan taɓa bari shi ma ya aure ta ba kenan.
To kuma amma wannan dalilin sai ya sa ka ɗora wa kanka damuwa, ta dame ka ta damu tunaninka?
Umma, wannan damuwar babbar damuwa ce. Wallahi wani lokacin ma sai in dinga jin zuciyata kamar za ta fashe saboda baƙin ciki.
In Allah da ma haka ba za ta faru ba, babu abin da zai samu zuciyarka. Ka kwantar da hankalinka. Komai ka gani muƙaddari ne daga Allah. Insha Allahu Allah zai kawo mafita.
Ismail, dama ka san yayana?
Sosai.
Na san shi.
To me tsakaninka da kai da shi?
Ni dai babu wani abu tsakanina da shi da ya wuce kyakkyawar fahimta da take tsakanin da shi.
Kuma yake so ya raba mu?
To, wallahi ni ma ban sani ba, amma ni dai abun da ya ban mamaki shine a lokacin da na ga yayi Ibrahim ya zo ya wuce mu ransa a ɓace, to abin ne yake taimun yawo aka. Na rasa me dalilin yin haka da har yake so ya raba ni da ke. Ni ban san mene masa ba.
Amma zan sa Umma ta mishi magana. Don gaskiya ban shirya rabuwa da kai.
Ok, hakan yana da kyau ki sa Umma ta yi mai magana, domin ni ma zan yi ƙoƙari in bincika in ga wani irin laifi ne masa da har yake ƙoƙarin ya raba mu.
Ummi, ummi, wayyo ummina, soyayyarki ta kama ruhina.
Daina kukan nan haka, ya isa. Ki yi haƙuri, kin ji? Da abin da kika gani yana faruwa da sanin Allah.
Umma, wallahi ni zuciyata Ismail take so, wallahi in ba a bani shi ba Umma zan iya mutuwa.
Ki daina faɗa wannan mummunan magana. Me zai sa ki ƙirga ambatan mutuwa? Ba abin da zai sa ki mutu a sanadiyar so. Insha Allah.
Wadan Allah ya Ibrahim bai san cewa ina son shi ba ne. Umma, ya kamata ki gaya mishi wallahi ina son shi, in ba a bani shi ba wallahi zan haukace.
Ummi, me yasa kike faɗa irin waɗannan kalamai? Me ka hauka a cikin wannan magana in? Ba abin da zai same ki in Allah ya yarda, komai tsanani yana tare da sauƙi. Ki bi komai a hankalin Allah da komai zai warware. Ni kaina ban san dalilin da yasa ya zama ya hana ki tsayawa da yaron nan ba. Ki yi haƙuri, kin ji ko? Ki shiru, ya isa.
Ummi, ummi, wayyo ummina, soyayyarki ta kama ruhina. Ummi, ummi, wayyo ummina, soyayyarki ta kama ruhina.
Me yake damun ka haka? Ka zauna cikin damuwa sai ka ce wanda ya rasa kowa a duniya.
Babu komai ne sai ba.
A'a, ka faɗa min menene damuwarka mana.
Idan akwai abin da yake damu, zan iya gaya miki.
Ka san da cewa ba zan iya tafiya ba. Saboda ba zan iya rayuwa babu kai ba. Don Allah ka taimaka ka gaya min menene damuwarka.
Ki haƙuri, ba ni da ajiyar soyayyar da zan iya baki. Balantana ni kaina.
Kai ka san haƙuri baya tasiri a soyayya.
Wa ya gaya miki haƙuri baya tasiri a soyayya? Haƙuri yana tasiri a ko'ina, balantana a ɓangaren soyayya. Saboda haka ki wuce ki tafi ki bar ni. Ce mana.
Wato abokina, na ɗauka cewa komai zai daidaita tunda ka riga ka yi maganin matsala. Amma sai na ga kullum abu ci gaba yake. Zuciyata ba ta da wani aiki sai tsabar tunanin Umaima. Babu abin da ke zuwa mu sai fara'a da abubuwa na alkhairi da muka yi rayuwa da Umaima. Idan na zo zan kwanta bacci, fuskar ta ke zuwa cikin rayuwata. Nakan kasa gane kaina baki ɗaya. Ka gani nan? Shi yasa gabaki ɗaya bana son yin soyayya. Bana ma yin ta saboda ina so kullum in dinga ganin na cikin farin ciki da annashuwa. Ya zama wajibi in raba Ummi da Ismail. Ka sani cewa masana soyayya sun ce inda soyayya yayi yawa za ka ga akwai yawan ɓacin rai a cikinsa da kuma damuwa. Kawai hakan ita ce mafita, saboda hakan shine zai bani farin ciki kowa ma ya rasa. To amma abokina sai ka kula, saboda kada a je garin neman gira a rasa ido. Allah sarki, zuciya mai jaye-jaye.